Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku wasu ɓoyayyun sirrika ne a cikin wayar Android. Wanda a wannan bidiyon ba za mu ɗauko kowane application ba, a'a, waɗannan sirrikan akan waya suke. Sannan kuma zan nuna muku waɗannan sirrikan, sannan insha Allahu na san waɗannan sirrikan za su yi matuƙar burge ku. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau abu na farko kamar da kuke gani shine grayscale. Grayscale abu ne wanda zai matuƙar baka irin kariya ga idonka haka, sannan kuma zai baka damar irin zai taimaka ma batirinka wajen riƙon caji, domin abu ne wanda zai irin canja ma screen ɗinka, zai maida ma screen ɗinka daga mai colour zuwa black and white. Kai tsaye idan kana son ka saita grayscale, za ka jawo saman screen ɗinka. Idan ka jawo saman screen ɗinka, za ka nemo inda aka rubuta grayscale, gashi nan. Idan kuma baya nan, za ka iya taɓa wannan alamar kamar mai littafi da biro haka daga sama wajen settings ɗin nan, ga su nan guda uku, za ga alama mai kamar littafi da biro. Amma mu da ke mun riga mun fito da shi, kawai gashi nan, kai tsaye muna taɓawa, kai tsaye zai canja mana screen ɗinmu ya maida mana shi black and white. Wannan abu ne wanda zai matuƙar taimaka ma wajen taimaka ma batirinka wajen rage shan caji. Yau abu na biyu kamar yadda kuke gani shine settings shortcut. Settings shortcut abu ne wanda yake matuƙar burge ni, sannan kuma ina yawan amfani da shi. Misali, yanzu akwai wani abu da kake yawan shiga a cikin settings. Mafi yawan lokuta za ka ga mutane suna shiga settings, kuma za ka ga kusan duk shiga abu ɗaya za su shiga, abun da suka saba shiga da shi za su shiga. To mafi yawa idan kana yawan shiga settings kuma kana shiga wani waje domin kana yawan amfani da wajen, to kai tsaye za ka iya ɗauko shortcut ɗin shi ka ajiye a kan home screen ɗinka, yanda kawai a duk lokacin da za ka shiga wajen, ba sai ka bi ta settings ba, ko kuma ba sai ka yi shiga settings sannan ka nemo inda yake ka shiga ba. Kai tsaye inda za ka yi wannan abu shine za ka nemo inda babu komai a kan screen ɗinka, sai ka danne. Kana danne kan screen ɗinka, zai buɗo ma wasu zaɓuɓɓuka, ga su nan guda huɗu a ƙasa. Sai ka zaɓi na biyu daga ɓangaren hagu, ko in ce na uku daga ɓangaren dama. Ga shi nan an rubuta widget. Kana taɓawa kawai zai buɗo ma nan waɗannan abubuwan duk, sai ka ta jajjanye su gefe, kai ta ja kana nema har sai ka nemo settings. Yau yanzu gashi nan kuna gani an rubuta settings shortcut. Kawai kana taɓawa zai buɗo ma nan. Yana buɗo ma nan, kawai za ka nemo irin abun da kake yawan shiga ɗin. Abun da ka fi yawan shiga a settings ɗin shi za ka nemo a nan. Misali, ni yanzu bari in nemo my phone. Misali, ga my phone nan. Kai tsaye idan irin kawai shi ne na fi shiga a settings, shi nake nemo a settings, kawai sai in taɓa shi. Dama shi nake yawan shiga a settings. To idan za ka ga a daidai inda ka danne, za ka ga ya bayyana. Kawai kai tsaye sai ka taɓa. Kun ga kai tsaye ya kawo ni akan inda bayanan wayata suke, dama shine my phone. Kuma koma dai me, idan ka ɗauko setting, ka ɗauko shortcut ɗin shi ka ajiye, kai tsaye kana taɓawa inda wajen zai kai ka, ba wai zai kai ka cikin settings sai ka nemo inda yake ba. Kai tsaye shortcut ne dama na wajen, kai tsaye cikin wajen zai kai ka. To ‘yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga ‘yan uwa domin kowa ya amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum.